Kai duniya, abubuwan da ke faruwa ma da yawa suke. Shi dama duniya an ka tashi sai yau ka tashi da labari mai daɗi, gobe a tashi da mara daɗi, an jima ma ka ji ma wani abu da sai ya baka mamaki. To labarai yau suna nan da yawa da yawa, saboda haka kada ku tafi ko ina, ku ɗauki kofin shayin ku ko kuma kofin juice ɗinku saboda ku ji labarai masu daɗi.
Kundin Sumayya.
Barka da dawowa tashar YouTube ɗina, ni suna na Sumayya Abubakar. Ga wanda suke dawowa, mun gode, ko in ce na gode, na gode sosai. Ga kuma wanda yau kuka fara ganin fuska na, kada ku tafi ko ina, nan tashar zan dinga kawo muku labarai na gida da na waje. Wani lokuta za mu dinga tattaunawa da mutane, ko in ce masana, game da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum a cikin al'umma. Saboda haka ku garzaya ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin ku san duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo. Da wannan kuma sai da in ce mu garzaya cikin labarin saboda labaran suna da yawa. Labari na farko da zan kawo muku shine labarin Halima Atete, a jarumin Kannywood, wanda ta sa a kwanaki 2 da suka wuce cewa ta rasa kakanta. Ta ɗora hotonta da ita da shi akan Instagram page, kuma kowa ya dinga mata jaje. To mu ma a nan ina mata jaje cewa Allah ya ji kanshi, Allah kuma ya ƙara musu haƙurin wannan rashi. Labari na gaba kuma labari ne na jaruma Nafisa Abdullahi, wanda a kwanakin baya ina ga na yi labarai cewa tana yin sana'o'i da yawa. To yanzu ma ta sake ƙara wani sana'a, inda ta buɗe wato wurin sai da kayan mata wadda ta sa wa suna Naf Closet. Closet shine wato ɗakin kaya kenan. Idan za ku gani cewa ta haɗa duk kayayyakin da take saidawa, da kayan kwalliyarta, da jakan da ta yi, da shi ma kayan mata na sawa, ga su dogayen riguna nan da dai sauransu. Ɗaya daga cikin masoyanta, mabiyanta a Instagram, ya ce mata suna ganin sana'o'in da take yi kuma suna yaba mata. Inda take godiya ga masoyanta da son da suke nuna mata, sannan take cewa nan ba da jimawa ba za ta kawo kayan maza da za ta fara saidawa. Domin masa Nafisa Abdullahi murna, wannan ci gaba ne kullum, kamar inda ake faɗa cewa kowa ya tashi ya nemi nashi, kuma ta nuna mana cewa tana neman nata. To Allah ya bada sa'a. Abubuwan da ke faruwa a Kannywood kenan wanda ni hanci na ya iya sunsuno min. To bari mu garzaya zuwa Nollywood, abin da ke wannan labarin labari ne da ya dan kwana biyu, amma kuma na ce bari in kawo muku. Labari ne na Two-Face Idibia, mawaƙin nan da "You are my African queen". Two-Face dai ya fito a social media, wato inda ya ɗaura hoton matar shi, yake cewa yana neman afuwa daga wurinta da iyalan shi da 'ya'yan shi da kuma iyayen 'ya'yan shi, wato iyaye mata kenan, ga laifukan da ya musu, sannan yana roƙon gafara cewa su yafe mishi. Amma mafi mahimmanci ita ce matar shi, inda yake ce mata da Allah ta yafe mishi ga abin da ya faru. Ga wanda ba su sani ba, kafin wannan post ɗin akwai matsaloli da suka faru a watannin baya da suka wuce, inda matar shi ta samu matsala da uwar 'ya'yan shi, suka fito suna ta zage-zage. Shi dai Two-Face yana da 'ya'ya kusan bakwai, kuma daga wurin mata uku. Akwai budurwar da ya fara yi wadda yake da 'ya'ya biyu da ita, sai zo ya yi wata kuma yake da 'ya'ya uku. Kafin ya zo ya auri matar shi suka samu 'ya'ya biyu da ita. To kaman ga alamu 'yan uwan shi ba son matar shi suke ba, su fi son budurwar shi da take da 'ya'ya uku. Shi kuma yanzu ba sa tare, amma kuma wasu lokuta in ya tafi ganin 'ya'yan shi yakan haɗu da ita. To ina ganin mutanen shi sun nuna mata cewa ƙarara ba sa son ta, so suna nuna waccan ne a idan su cewa ita ce matan shi. To wannan abin ya fusatar da matan shi, inda aka ta yin zage-zage da kuma habaice-habaice dai a cikin social media kwanaki tsakanin matan shi da 'yan uwan shi da kuma uwar 'ya'yan shi. Amma kuma a lokacin bai fito ya yi wani magana, ko in ce ya goya wa matan shi baya ba. Sai kwanan nan tukuna shi ne ya fito yake neman afuwa. To mutane ma da aka fito, kusan mutane a social media aka fito aka fara commenting. Wasu suka ta a yana da kyau a nemi yafiya, a yafe wa mutum. Wasu kuma suka ce anya wannan abin da ya fito haka ba ya mata wani laifin bane kuma ya fito yake neman gafaranta, inda har aka fara cece kucen cewa ai yayi soyayya da wata ce kuma kamar ya mata ciki, wata ma'aikaciyar banki. To kuma mutane sun fito, mutanen shi dai daga gefen shi, management din shi kenan, sun fito sun nuna cewa a wannan labarin kawai ƙarya ne, babu wani gaskiya a cikin labarin.
Ko ma menene ma, magana aure dai babu wasa. Na ra'ayin bai kamata a ce su fito suna faɗan abubuwa na gida, ko in ce na family haka, ana kawo shi cikin yanar gizo, saboda mutanen da ba su san menene matsalar ku ko kuma menene yanayin ƙarfin soyayya ko wani abu za su so, kowa zai so ya ba da nashi ra'ayin, kuma ba lallai ba ne wannan ra'ayin zai dace da kai. To shi yasa akan ce wani lokacin abin kakan ɓoye, kamar iyayenmu su ce kada ka bari a san abu haka kaza, saboda ku sai ku shirya, mutane kuma ba za su manta ba. Lokacin da matar shi ke buƙatan a ce ya support ɗinta, ya nuna mata cewa yana tare da ita kuma a bayanta yake, bai faɗa ba. Sai kuma kawai gatse aka ga yana neman gafara, sai ake ganin to ai kila kawai yayi ma wata ciki ne kawai shi zai sa. Ita kuma sai ta fito matan a ƙasan comment ɗin take ce mishi ba da mata yafe mishi, ita da ta so shi har ƙarshen rayuwanta sai ta dawo gida, lokacin kamar bata gida ne. Mutane kuma suka yi fusata da wannan comment ɗin cewa ta ya za a yi duk walakancin da yake mata amma kuma har yanzu tana tare da shi, inda suka ta cewa sai dai ta fita. To kuma ta fita gidan, kuka san tsakanin mata da miji da 'ya'ya, kai mutanen mu ma dai sai a hankali. To koma menene da tsakanin mata da miji sai Allah. Saboda haka mu dai sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su haƙuri da juna, sannan kuma Allah ya sa su koyi darasi na kada su kawo matsalolin gidansu social media, saboda social media sai a hankali. Labari na gaba kuma labarin wato Instagram, ko in ce social media comedian kenan, mai yin video na ban dariya wanda ake kira da Brain Jota. Brain Jota dai bai daɗe da aka verifying ɗin shi ba a Instagram, inda ya fito yake ta farin ciki. Akwai wani abokin shi wanda dama suke chat na Instagram. To kusan Instagram da aika aika, wani lokaci ka kana zaune sai ka ga sun following maka wani da baka sani ba, su unfollowing maka wani da baka sani ba. Shi dai kam abu na social media babu tabbas ne. To ina ga Instagram sun je sun unfollowing din wannan abokin ba tare da sanin shi Brain Jotan ba. Brain Jota na zaune sai ga abokin nan nashi ya tura mai sako ta Instagram, inda saƙon gaskiya babu daɗi, ya yi muni sosai. Yake cewa ya yi dariya ɗin nan, wato saboda an yi verifying ɗinka shine ka unfollowing ɗina, to kai wawa ne, shi yasa ba za ka taɓa yin sama irin ba za ka taɓa ci gaba kamar Mr. Funny ba, saboda inda kake walakanta abokananka. To ni kan ban damu da kai ba, kai unfollowing ina sai mai, to yanzu haka ma zan blocking ɗinka bayan na tura maka wannan wasiƙa. Nan wani irin tsana ne haka? Mutum ne kana tare da shi baka san cewa akwai wani abu a ciki ba, saboda in har mutum a ce ya yi unfollow in ka, baka da namban shi ne da ba za ka kira shi ba? In har abotan naku na gaskiya ne, ai za ka iya neman mutum. In ma babu, za ka yi kiran wani da yake da namban shi, ka kira shi saboda ka ji me ya faru. Shi Brain Jota ma bai ma sa abun ba ma, kamar ya ɗauka hoton abin ne sai ya tuttura ma mutanen shi. To wanda suka sani shine na wasiƙar ta fito. So wani blog suka ɗora shi akan social media ɗinsu da suka saka a Instagram, shine shi Brain Jotan kenan ya rubuta a ƙasan da cewa, ya ce bro, wato ɗan uwa kenan, ya faɗa duk abin da ke ran shi wanda ya daɗe yana riƙewa. Ko da yake ni na san ban unfollowing ɗinka ba, ina gan Instagram ne kawai yake da wannan matsalan, ka yi haƙuri, duniya bai yi wani zafi haka ba, mutane ne suke da ƙeta, kuma haka ne gaskiya. Duniya tana nan inda take, mutane ne ke canjawa, mutane ne ke ƙeta. Zaka kana tare da mutum, kana ganin mutum ɗan uwanka ne, aminin ka ne, ka yadda da shi, kai in ci gaban shi ya zo kana murna, kana mai farin ciki, amma in naka ci gaban ya zo, ana nan dai ana dai tare da kai ne, kar a ce ba a tare da kai. Sai in wani abu ya faru tukunna sai Allah ya nuna maka ainihin halayen wannan mutumin. To shi kan Brain Jota wannan kam Allah ya kuɓutar da shi, saboda wannan mutumin yana tare da shi bai san yanayin inda mutumin ya ɗauke shi ba. To amma yanzu nan kam ya san inda mutumin ya ɗauke shi kuma ya san inda zai zauna da kowa. Allah dai ya kiyaye. Mu je kan gaba, labari na gaba kuma. A kwanakin baya na ajiye labari cewa Kizz Daniel ya je Tanzania inda aka kai shi kurkuku sabida bai zo ya yi musu performing ba. Shekaran jiya da Kizz Daniel yana da show a Benin, wato Cotonou kenan, Benin Republic, shine ya tafi shekaran jiya, kuma akan jiya ne yake da wannan show din. So ya sa irin gani na sako a Benin, ina mai farin ciki ga masoyana, gani dai a garin ku, mu haɗu gobe. Sai aka ga Davido a ƙasar comment ɗin ya rubuta yake cewa wato ka tafi kwana ɗaya kafin shi wannan ainihin program ɗin ko ainihin show ɗin ko, to yana da kyau gara ka bi su a Hankali Kizz Daniel ya zo ƙasan shi ya ce "Fi mi lejo", wato da Allah ka banni. Abin da ya ba wa mutane dariya. Ga abin da ya faru da shi ne ya tafi Tanzania, bai tafi show ba, yake cewa ai kayan shi sun bata. So bai da abin sawa, bai tafi ba. Shine yan Tanzania su kuma suka ji haushi, su kuma organizers sun tunda sun rasa kuɗi, shine su suka sa suka kai shi police station. To amma kuma yanzu nan ya koyi darasi inda yake cewa to gara fa ya tafi da wuri, saboda wani abu baka san me zai faru ba. Shi yasa ake son ga wani abu ka yi shi wuri-wuri, in ma aka samu matsala za a iya gyara shi. To gaskiya wannan abun gashi dai abin dariya, ga kuma darasi ne, darasi ne ga Kizz Daniel, inda Baturai suka ce "Once bitten, twice shy", wato idan aka cize ka so ɗaya, hankalinka zai ƙaru so biyu. Kaga gobe ba za ka bari a sake cizon ka ba. Amma dama gyara yana da kyau. Labari na gaba labari ne na ban dariya, wato jaruma Uche Ogbodo ta fito a shafinta na Instagram ta ɗora cewan abubuwa da ake cewa "What I got versus what I ordered", wato abin da na siya daban, abin da ya zo mani daban. To shine nata ɗin nan ta ɗaura hotuna ne guda biyu na kaya, akan kayan biki ne take da shi, kuma ya kamata a ce ta yi tafiya. So ta nemi tela, ta ba wa tela kayanta a ɗinka mata. Ba ta style kuma styles ɗin guda biyu kamar inda za ku ke gani, saboda kamar za ta bar Lagos ne ta tafi wani gari bikin, so jirgi za ta hau. So har sai lokacin da jirgin ta ya kusan tashi tukunna tela ta kawo mata kayan, inda ma ba za ma a iya gyarawa ba. Wallahi kayan ko akwai ban dariya, ga abin da kake gani daban, ga shi wannan in daban. Shi matsala ko wallahi wani lokaci ana blaming tela ne. Na farko, akwai abubuwa da yawa da zaka samu in aka zo magana ɗinkunan kayan nan. Ko ka nemi tela mai tsada wanda zai fito maka da kayan inda ya kamata, ka kashe kuɗi amma ya maka abin da kake so, ko kuma ka haƙura ka nemi mai araha haka. Abin da zai iya faruwa kenan. Na biyu kuma jiki. Kaya a jikin mutum yana bambanta. Kaga jikin ita model ɗin wanda aka sassaka, ko ce jikin wanda styles ɗin da ta samu, saboda jikinsu ne kaga ya fito da shi yayi kyau. Wani style ɗin zaka ga a jikin wane zai fi kyau. Akwai style ɗin da ya fi mai sirara kyau, akwai style ɗin da ya fi yake ma masu jiki ya fi musu kyau. Masana na kayan kwalliya, wato fashion designing, zaka suna cewa komai sai ka fahimci yanayin jikinka, zaka san yanayin wanda zai maka kyau. Ko jeans ne in zaka sa, ko jeans akwai na mai jiki, akwai na sirara, akwai na mai timbi, akwai na mara timbi. Ko jeans ne haka yake, sai ka san jikinka sannan zaka sa. In baka ba za ga wani ya sa jeans gashi ya mishi kyau, wani in ya sa zaka ga bai mai kyau ba. To haka wani abubuwan da suke. In ka ga style a jikin mutum, ka tabbata zai yi ma jikinka kyau. Ba inda da ka ga style a jikin siririya, sannan kai kana da ƙiba ka ce a yi maka irin shi, in bai zo ya fito haka ba fa. Ko kuma ka ga style a wurin mutum mai shape, kana nan shape ɗinka daban, ka ce lallai lallai sai an yi maka wannan irin wannan abu. Sannan kuma in kuma aka zo aka samu cewa okay, jikin ku iri ɗaya, to ka nemi tela da ka tabbatar telan nan za su iya fito maka da wannan style ɗin inda yake. In ba haka ba sai ranka ya ɓaci. Ya dan Allah ji wannan abun da ga wani falfela nan yanzu nan gashi biki ya zo, kuma biki babu wani kaya za ta sa. Sai dai ta koma, ba wai kuma ta riga tana da plan B ba ne, ba wai ta riga ta ajiye wani kaya a gefe ba ne da cewa in wannan bai yi ba zan sa wannan. Ta fito tana abun maganan ma gashi abun takaici ga abun dariya. Ka Allah ya kyauta. Zan ɗauko ma Kannywood, akwai wani abin da nake so wallahi yake burge ni. Kun ga mutane uku nan, wato Ali Nuhu, Abba El Mustapha da Baballe Hayatu. Abotansu yana burge ni. Ina son inda nake ganin su tare. Akwai fina-finai da aka ga suna yi tare, kuma mutane an san tintini suka san juna. Kawai idan na ga hoton sai ga ina farin ciki kawai. Ci gaskiya yana da kyau a ce ka samu abokai da a ce kuka fahimci juna, babu girman kai, sai dai son juna, kuma in wani abu ya zo za ku zauna tare ku ce me za mu yi na ci gaba kuma a yi shi. Irin wannan abu yana da kyau sosai. Mu koma ga labari na waje kuma, wato Kamaru Usman, wanda aka sani boxer ne wanda yake daga ƙasarmu Nigeria.
Inda ya yi fada da Leon Edwards, wato ɗan Ingila kenan, ya fito suka yi fada tare saboda suna son su samu UFC champion. Kamaru Usman dai ya faɗi wannan gasan saboda shi Leon Edwards ne ya fito ya ci gasan nan, wanda ya ba wa mutane mamaki saboda Kamaru Usman bai taɓa faɗuwa a wasa ba, shine kullum yake fita jarumi, yake fita winner din. To wannan karan kuma sai da ya fito ya ɗan yi gatse a social media, inda ya sa hoto ya ce da pidgin English kenan, yake cewa "Zan duki yaron wani yau." Wa wannan abun ya fito kamar irin ya yi girman kai, ya nuna cewa shi kam zai sake tafiya ya ci. To kuma kusan abu da gasa, duk da akwai iyawa, akwai sabo, amma kuma fa sai sa'a. To wannan karan sa'a ba ta tare da shi, tana tare da Leon Edwards kuma daga Ingila, shine na biyu a Ingila wanda ya taɓa cin wannan gasan UFC din. Wani abu kuma ya fito da mutane da dai dama, kowa da ra'ayoyinsa, inda wasu ke nuna cewan suna baƙin ciki da rashin da ya yi, wasu kuma suke mai gwalo kamar da cewa ai dama kai kana ganin kai ne jarumi, to ai wannan karan sa'a baya tare da kai. Kuma wallahi shi abu fa ya kamata ka sani, duk iyawanka, duk ƙwarewanka, in har dai Allah a ranar bai riga bai ga daman baka sa'a ba, ba abin da za ka yi. To shi yasa yana da kyau aka ce be humble. Mu je labari na gaba. Za mu shiga industry na waƙa, wato saurayin Rihanna. Rihanna ke nawa da kwanaki 2 ta haifan mishi yaro namiji, wato ASAP Rocky. Shi ma mawaƙi ne, rapper ne. ASAP Rocky kwanaki a shekara na 2021 kenan, Nuwamba, ya halbi wani abokin shi. A inda labarin ya zo cewan shi ASAP Rocky da ASAP Relli abokai ne. To kuma akan cewa a Nuwamba ɗin nan ASAP Rocky ya yi halbi, ya halbi bindiga, kuma da ya halbi ba bullet ɗin ya sami ASAP Relli ba, wai fragments ne, wato irin da kaman bullet ɗin da ya ɗan tarwatse, wasu abubuwan bullet ɗin shine suka taba shi a hannu. Kuma bai kai ƙara ba, bai kai ƙara wurin hukuma ba a lokacin, har sai ɗan watanni 2 zuwa 3 da suka wuce bayan ya warke tukuna ya sa abun a kotu. Yanzu a kotu dai kotu ta yanke cewa kada ASAP Rocky ya kira abokin shi saboda zai iya canja mai ra'ayi game da irin ya roƙe shi cewa ya daga wannan ƙara. Amma kuma ga alamu saboda ASAP Rocky yanzu yana samun kuɗi, shi ASAP Relli kuɗi yake so. To kun dai san inda celebrities ɗin da suke samun kuɗi, especially waƙa, san da waƙa ke kawo kuɗi. To kuma gashi cewa yanzu yana tare da Rihanna. Rihanna wata mai kuɗi ce, saboda a yanzu haka ma a entertainment industry ɗan waƙa tana cikin mata masu kuɗi na mawaƙan duniya ma. To shi kuma ASAP Rocky shi ma yana da kuɗin shi. Wannan abun ba daɗi kwata-kwata. Kun ga maganan da ake yi kenan akan magana irin 'yan gang ko wani abu, a ce kuna tashi, kai ka fara kuɗin ka, me zai sa ka shiga wani gang ko wani abu? Irin wani abubuwan sai ka zo ka shiga, kuma nan gaba ya zo ya zama maka wani irin matsala. Ka zo ana da na sani, aka ce ciwon miji na mata ne, ya jawo ma Rihanna na wani irin damuwa. Ka Allah ya kyauta. To duka duka anan na kawo muku ƙarshen labari na yau. Na tabbata cewa na nishaɗantar da ku, na ilmantar da ku, na kuma faɗakar da ku. Saboda haka zan so da Allah a danna like yana ƙasan wannan bidiyo. Zan so kuma idan har ba ku riga kun yi subscribing ba, me kuke jira? Me kuke jira? A kasa ya a danna subscribe, sai in ce na gode sosai. Ni ce taku Sumayya Abubakar. Ku kasance tare da ni a Kundin Sumayya. Sai an jima.
Kundin Sumayya.